Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba da ƴan uwa masu kallon Africa TV 3, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan ku da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu da muka mashi take gare ka mai azumi, inda muke tattaunawa da ɗaya daga cikin manyan-manyan malamanmu a Dr. Ishaq Yunus Al-Madani, malami a jami'ar jihar Kaduna, sannan kuma limamin Juma'a na masallacin Mutaz Road, sannan kwamandan Hizba na jihar Kaduna. Dakta, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A akramakallahu, a makon da ya gabata mun ɗauko maganganu akan goman ƙarshe, mun yi magana akan Lailatul Qadari. To akramakallahu, a cikin wannan kwanaki 10 akwai wata ibada ta musamman da ake so ne musulmi ya yi, ko koya abin yake?
To, bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ba'd. Malam Kabiru, kamar yadda ka sani, tunda muna magana akan watan wata ne mai albarka, ya ƙunshi abubuwa dama da yawa. Akwai banda abin da muka ambata na tilawa alkur'ani da sauransu, akwai ibada dunkulalliya wanda abin dan adam ke yi a wannan wata, kuma tanajinta ake yi don sai an shirya mata, ita ce itikafi. Ko kuma ce a'a, lizamtar masallaci da sunan ibada don yankewa da al'amuran duniya. Saboda haka wannan itikafin yana da muhimmanci. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin kwana 10 a masallaci wanda sunan itikafi. Duk abin da yake da can farko, idan yana azumi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, duk wannan yana yin shi ne ya je ya dawo, ya je ya dawo. Amma wannan goman to yakan tsabbace kan shi ne a wuri guda, ba abin da yake, hatta matansa sai dai su kai mai ziyara a masallacin, baya fitowa je gida. To wani itikafin yana da muhimmanci. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana haka da sunan ibada. Sannan kuma ana yin hakan ne, ana yin wannan ƙoƙarin ne a wannan goman ƙarshen ake wannan ibadar don samun har yau dacewa da wannan lailatul qadari. Idan mun ce manzo sallallahu alaihi wasallama shine abin koyi, ba kuskure muka yi ba. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Manzon Allah shine wanda a wurin shine muke tsotsowa kafin a gaya mutane. So idan goma na ƙarshe ya zo, 20 yau gobe za a goma na ƙarshe, manzon Allah kan canja rayuwarsa. Me yake yi? Shadda mi'zarahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo sallallahu alaihi wasallam da zaran an ce maka yau 20 daidai an sha ruwa, to za a shiga 21, to sai ya ɗaure gyaftarsa. Wannan kinaya ce ta yunƙuri da kuma jajircewa. Daga cikin abin da yake yi na nuna cewa yana jajircewa, na ɗaya yakan canja yanayin ibadarsa, kuma yakan nisanci mata, kuma yakan tada iyalan gidansa. Duk wanda ke gidan annabi ya san cewa an canja yanayi, atmosphere din ta canja don yi sallah. Akan tada kowa ya yi sallah. Ya ce lam yakun yada ahadan min ahlihi, ba ɗayan da annabi ke bari a gidansa in za a yi, in an shiga wannan goma na ƙarshe. Matuƙar zai iya sallah, to sai ya tashi don a tada shi, shi ma ya yi sallah, ya raya wannan daren. In babu sallah ba zai iya ba, ya tashi ya yi zikiri, ya tashi ya tilawa alƙur'ani, ya dai yi ƙoƙari a wani daren ya san me yake yi. Wannan shine hadisin da manzo sallama aka ruwaito da gare shi, kuma muttafaqun alaihi ne. Watan a cikin al'amari na ibadan nan, ƙari ake akan ibadar, ba wai dama can ba a yi ba, ƙari ake akai. Jama'a za su yi ƙoƙari idan an shiga goma na ƙarshen nan, za a daga cikin itikafi, daga cikin ƙoƙarin da ake shine ana itikafi. Wata mutum ya lazamci wani wuri, ya haɗa zuciyarsa da tunaninsa da kallace-kallacensa, duk ya haɗe su wuri guda. Malam, da zan iya tambaye ka, to kwana nawa ake itikafi? Wataƙila ka ce min kwana ɗaya ne, ko kuma kwana 10 ne, ko 15 ne. A'a, shi da za ka lazumci masallaci, ka gane ko, da niyyar itikafi, a gane ko, Ka yi niyyar, na yi niyyar shiga itikafi a masallaci in bauta ma Allah kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya koya mana.
Mm. Mm.
To irin wannan ibadar ba ta da haddi, ma'ana ba ta kwana ɗaya ba ko biyu ko uku ko hudu ko biyar.
Na'am.
Malamai ba su ittifaki akan haka ba.
Na'am.
Mafi yawan malamai sun tafi cewa duk yadda ɗan adam ya yi ana so. Fahimkinuhu an ya'takifa yawman aw layla, zai yiwu kai kwana ɗaya ma ka shigo itikafi masallaci da niyyar za ka yi itikafi na kwana ɗaya yayi. Kai ma kana iya shiga ma da niyyar dare guda. An yi sallar magariba ka ce na shiga da niyyar itikafi, ba za ka fito ba sai gobe.
Ana yin asuwa.
Yi yayi.
Mm. Na'am.
An gane ko?
Mm.
Aw yamkusu salatini aw thalathan fil masjidi aw min salati al-fajr ila irtifa'i al-shamsi wa nahwi dhalika.
Mm.
Ko kuma kawai ka shiga ne itikafi, zan yi sallar magariba zuwa isha'i na gama itikafi na, ko in yi sallar asuba in yi sallar azhar da la'asar na gama itikafi na.
Na'am.
Akwai wani bawan Allah na san shi, mun zama da shi a Jurf, ina jami'ar Madina, da yake da iyali na zauna.
Mm. Mm. Mm.
Wani bawan Allah kullum muka yi sallar asuba nan zaka tafi ka bar shi har ka dawo ka iske shi da azahar, zaka dawo ka iske shi kuma da la'asar. To idan aka yi la'asar kuma sai kuma ya tafi harami can zai yi magariba da isha'i. To ko da haka da sunan itikafi yayi.
Na'am.
Bin Baz rahmatullahi ta'ala alaihi shi yake cewa al-itikafu huwa al-mukth fil masjidi li ta'ati Allah ta'ala sawa'an kanat al-muddatun kathira aw qalila.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Bin Baz ya ce abin da ake cewa itikafi shine zama a cikin masallaci na dan wani lokaci da sunan bauta ma Allah.
Mm.
Lokacin nan mai yawa ne ko ɗan kaɗan ne, duk ɗaya ne.
Na'am.
Li'annahu la yurdu fi dhalika fi ma a'lam ma yadullu ala tahdidi la bi yawmin wala bi yawmaini.
Mm.
In ji malam yace ni dai abin da na sani ban san wani dalili ba da yace itikafi kadai sai an yi kwana 10.
Mm. Mm. Mm.
Ma'ana babu wani yini ko yini biyu ko uku, kwana biyu ko uku da aka ware shine kadai aka sani.
Mm. Mm. Na'am.
Wala bima huwa aksar min zalika, ko kuma wani abu da ka sani na yawa akan haka.
Mm. Mm.
Wa huwa ibadatun mashru'a illa idza nadharahu sara wajiban bin nadhr.
Na'am.
Watan sai dai idan kai ne kalzamta ma kanka da sunan alwashi, ma'ana bakance, ka ce na yi niyyar itikafi kwana 3, to yanzu kwana 3 za ka yi.
Alwashi. Mm. Na'am. Na'am.
Na yi niyyar itikafi kwana 10, yanzu kwana 10 ne.
Na yi alwashi a kan kalla ko?
Eh?
Na yi alwashi zan mu ce kenan? Ko na yi bakance zan yi kwana 10.
Eh, na duk yanda kai ai Hausa ce.
Na akramakallah.
An gane ko? Yauwa, na yi bakance zan yi kaza, na yi alwashin kaza, duk Hausa ce.
Na'am. Mm. Na'am.
Abin da ake nufi da shi ne na yi alkawarin in na samu dama zan yi kaza.
Na'am.
Ka gane ko? To wannan ya zama wajibi ne sai ka yi wannan kwanukan.
Na'am.
Yawa, amma in ba ka yi haka ba, to duk in kai na kwana ɗaya, na lokaci ɗaya, awa ɗaya ko na biyu da sunan itikafi ya yi.
Mm. Na'am.
Huwa fi haƙƙin mar'ati wa rajul sawa. Ma'ana a shi ɗa namiji yana iya yi, mace ma tana iya yi.
Na'am. Akramakallah, fa shi wato kenan musulunci duk wani abu da ya shafi maza yana shafan mata sai dai idan akwai dalili.
Eh. Yawa, duk ibada ka sani maza suna yi, mata suna yi, sai wanda ya keɓanci matan maza ba sa yi.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
A gane ko?
Na'am.
Ko ya keɓanci maza mata ba sa yi.
Na'am.
To su kuma irin wa'innan a cikin addini suna nan a rubuce.
Mm. Ƙwarai da gaske.
An gane ko?
Na'am.
Yau ba ya matsin kura ake ba.
Akramakallah.
Idan sau da yawa zaka an ce maka to ai dole ne siyasa ce, duk sai kowa dole ne a mace ita ma tana ɗaya taka rawarta ta yi kaza.
Mm.
A'a, sai shari'ar ce su mata ba sa shugabanci,
Mm. Na'am.
ga abin da suke a can.
Na'am.
To duk da zaka zo ka ce mana a'a ai ana so a gyara ne su ma a ba su dama su yi, to shi manzon Allah bai ce a ba su damar ba.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ubangijin da ya turo shi da ya san ana ba su dama su yin, a gane ko, da ya gaya mashi.
Mm. Mm. Mm.
Ko da ka tsammanin annabi ya manta, to shi ubangiji ai baya mantuwa, wa ma kana rabbuka nasiya.
Na'am. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
To amma duk abar da ka sani, to in dai ana son namiji yayi shi ma zai yi, mace za ta yi.
Mm. Na'am. Na'am.
Amma idan ba ta yi ba, to za a gaya cewa kar ta yi.
Mm. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Yaushe ne ake fara itikafi?
Na'am.
Ana fara itikafi ne watan ainihin tabdal ashhur al-awakhir bi ghurubi shamsi.
Mana yawmal 20 min Ramadan. Ana fara itikafi da zarar rana ta faɗi. Za ka haɗo kayanka ka zo masallaci. An gane ko? Ran 26, ran 20 daidai.
Na'am.
An gane ko? Yawa, da ka zo masallaci rana ta faɗi, to shi kenan sai ka shiga itikafi.
Ranar 20 akan kalla.
Eh, ai shi da ran 21.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
An gane ko?
Na'am.
Yawa, fatadkhul hina idhin lailatul hadi wal 20. فمن أراد الاعتكاف الأشهر أو أولها فإنه يدخل المعتكف في المسجد قبل المغرب. Idan mutum yana son ya kwana 10 yana yi, almuhimmu dai ya shiga kafin yawa, kafin rana ta faɗi.
Sai rana ta faɗi. Na'am.
Da zarar ta faɗi kana ciki sai kai niyya ka gama kenan.
Na'am.
Abin da ake ce mai itikafi dan uwa, a kowane za mu je wasu su je itikafi suna da wayoyinsu, har ma ana yin har ma ana yin chatting ko kuma ana kasuwanci.
Na'am. Gaskiya chatting ana waya kan.
Abin da ake ce ma hakikanin itikafi shine ce maksudin fihi shine wata ukuful qalbi ala Allah ta'ala, watan sanya ita kanta zuciyar, a gane ko, ta koma zuwa ga Allah kadai.
Allah. Ta bar komai akan makalla.
Yawwa, wa intiqai an ishtighali bil khalqi wal ishtighali bihi wahda subhana.
Allah akbar. Allah.
Ka kauce kanka, ka rabu da mutane, ka rabu da dabbobin da ka tara a gida, ka rabu da kaza, ka rabu da kaza, ka rabu da kaza. Gabaki ɗaya abin da ake so shine ka koma zuwa ga ubangijin halittu.
Allah akbar.
Ashe duk wani abin da ake a can baya to ƙyale shi.
Na'am.
An gane ko? Ya ce wa yasirul hammu kulluhu bihi, duk damuwa ka ta koma wajen Ubangiji.
Allah.
An gane ko? Wal khatarat kullaha yadhkuruhu wat tafkir wa tafakkuri fi tahsil maradihi wa ma yaqrubu minhu. Duk tunaninka da kai komanka da yinka zamanin Kabiru sai ya koma ga Allah.
Na'am. Na'am.
Ashe mai hankali mai dabara idan yayi wannan zai samu cin nasara.
Masha Allah. Kana kula da Allah saka alheri, za mu ɗan yi hutun takaitaccen lokaci a kan masu kallon Africa TV 3, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba.
To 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 malam, to malam.